الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata 22 ko? 22 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442. Yau ita ce ranar 4 ga watan 5, shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da yake gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a karatun jiya mun fara aya ta 211 a cikin Suratul Baƙara zuwa ta 212, sai kuma lokaci ya mana halinsa, wanda yau in Allah ya so akan da ya waɗannan ayoyin ne za mu tashi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: Sal bani Isra'ila kam atainahum.
بسم الله الرحمن الرحيم. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينات.
Sai ya ce:
ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Zuyyina lillazina kafaru.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة. والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: Sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina. Ya kai wannan manzo, ya kai Annabi Muhammad, ka tambayi Banu Isra'ila, da yawa muka ba su ayoyi bayyanannu, nawa muka ba su? Tambaye su, su faɗa da bakinsu, aya mai sunan aya wanda za a iya gane girman Allah, guda nawa muka nuna suka gani? Sai Allah ta'ala ya ce: Wa man yubaddil ni'matallahi, duk wanda ya sauya ni'imar Allah, duk wanda ya canja ni'imar Allah, min ba'di ma ja'atu, bayan ni'imar Allah ta zo masa. Ni'ima ba kaɗai jin daɗi ba, duk wanda shiriya ta zo mai. Idan aka ce ni'imar Allah, ana nufin shiriyar Allah, ana nufin manzannin Allah, ana nufin abubuwa da dama, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta manzansa Annabi Muhammad da cewa shi ma ni'ima ne.
Kamar da ya ce ya arifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha.
يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya arifuna ni'matallahi, waɗannan Yahudawa suna sane da wannan ni'imar da Allah ya aiko wa duniya, wato Annabi Muhammad. Suna sane, thumma yunkirunaha, amma idan aka tambaye su sai su yi musu, idan aka tambaye su sai su ja su nuna ai ba annabi ba ne. Kaga Allah ta'ala ya kira manzansa Annabi Muhammad cewa shi ni'ima ne. Ya arifuna ni'matallahi, sun san wannan ni'ima ta Allah wanda Allah ya aika wa duniya, thumma yunkirunaha. Allah ta'ala ya ce wa man yubaddil ni'matallahi, duk wanda ya canja ni'imar Allah, min ba'di ma ja'atu, bayan ni'imar ta zo masa, fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah ta'ala mai tsananin uquba ne ga wanda ya saba masa. Allah ta'ala mai tsananin kamu ne ga wanda ya saba masa. Don haka ma yake cewa zuyyina lillazina kafarul hayatad duniya, an zayyana makafirai rayuwar duniya. Allah ne ya ƙawata musu rayuwar duniya, suke ganin girman duniya, suke ganin mahimmancin duniya, har ma suna ganin duniya wani abu ne. Allah ta'ala ya sanya musu duniya a zuciya. Mai imani bai ɗauki duniya komi ba, amma wanda yake ya riga ya lalace, wanda yake asali zuciyarsa akwai datti, akwai ciwo, yana ganin duniyan nan ita ce ƙarshe, daga ita babu wani abu, idan ka same ta an gama. Alhali kuwa a lokacin da za ka samu wannan duniya, to lokacin ma za ka shiga wahala, sai dai idan Allah ya kiyaye mutum. Samun duniya to shine samun wata wahala mai zaman kanta, saboda kullum kana cikin rudani daban-daban wanda ba za a samu dama a bi Allah ba. To kaji, illa waɗanda Allah ya yi musu luɗufi, ga duniya kuma ga ibada, sun samu duniya kuma sun bi Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa yaskharuna min allazina amanu, kuma suna yin izgilanci ga waɗanda suke masu imani, suna yi wa masu imani izgilanci. Wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama, Allah ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani, waɗanda suke tsoron Allah, to suna sama da kafirai a ranar tashin alkiyama. Matsayin ba ɗaya ba ne, wannan yana matsayi na ƙasan ƙasa, wancan yana matsayi na saman sama. Allah ta'ala ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama, wa'anda ko da a nan duniya suna ganin duniya tana hannunsu, suke da jirage suna kera su, suke da motoci suna kera su, suke da daloli, suke da kaza. Allah ta'ala ya ce to wa'anda suka ji tsoron Allah fawqahum yawmal qiyama, idan alkiyama ta tsaya, to waɗannan duk abin da suka mallaka suna ƙasa, waɗannan duk da ba su da komi suna sama, in ji Allah. Fawqahum yawmal qiyamah, suna ainihin saman su. Babban malamin tafsirin Alqur'ani na ga ai akwai saura ko, wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Allah yana azurta wanda ya so ba tare da ya ƙirga ba. Allah ta'ala yana ba da lada ga wanda ya so ya ba shi lada ba tare da ya ƙirga ba. Babban malamin tafsirin Alkur'ani a Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi, Allah ta'ala ya masa rahama, a cikin tafsirinsa Al-Misbahul Munir fi Tahdhibi Tafsir Ibn Kathir yake cewa iqabu tabdili ni'matillahi wa sukhriyati minal mu'minin. Waɗannan ayoyi za su karantar da mu uƙubar mutumin da ya juya wa ni'imar Allah baya, za su karantar da mu zunubin wanda yake izgili ga muminai. Abubuwa guda biyu: girman laifi na wanda yake izgili da ayoyin Allah, ɗaya kenan ko? Abu na biyu, girman laifi na wanda yake wa muminai izgili, wanda ya canja ni'imar Allah, ya canja shiriyar Allah, ya ɗauko ɓata, to a nan Allah zai karantar da mu girman laifinsa. Sannan wanda yake tsokanan masu imani yana musu izgili, to Allah ta'ala zai yi bayani Akan ukubarsa a filin alkiyama. Ya ta'ala mukhbiran an bani Isra'ila. Allah ta'ala yana faɗi, yana mai ba da labari akan banu Isra'ila, yana cewa kam shahadu ma'a Musa min ayatin bayyana, wato bayyana. Da yawa suka gani kuru-kuru tare da annabi su Annabi Musa, tare da annabi su Annabi Musa. Da yawa suka ga ayoyi daban-daban, ayoyi bayyanannu waɗanda suke bayyana gaskiyar Annabi Muhammad, ayoyi da suke tabbatar da gaskiyar Alƙur'ani, ayoyin da suke nuna gaskiyar annabawa, ba su suke zuwa da kansu ba, Allah yake aiko su. To shine Allah yake so ya mana bayani a nan cewa da yawa banu Isra'ila sun ga irin waɗannan ayoyi, ai hujjatun qati'atun ala sidqihi fi ma ja'ahum bihi, wato hujjoji yankakku, hujjoji gamsassu akan gaskiyar abin da manzan Allah ya zo da shi, gaskiyar annabtakar manzan Allah ba ɓoyayyen abu ba ne a wajen Yahudawa. Matsala ce ta hassada, a kifar kowa ya rasa. Wannan shine tsakaninmu da Yahudu, amma ba wai dan ba su gane manzan Allah manzan Allah ba ne, tunda sun ja da shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ya ka da su. Sun buga da shi ta fuskar ilimi da dalili, annabi ya ka da su. Sun buga da shi ɓangare daban-daban, annabi ya kayar da su. So don haka da yawa suka ga abubuwa daban-daban wanda ke nuna gaskiyar annabin su Annabi Musa. Misali, ka yadihi wa asahu, kamar misali hannun Annabi Musa wanda Allah ta'ala ya masa ishara cewa wadmum yadaka ila janahika.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Sai ya ce
لنريك من آيات من آياتنا الكبرى.
min ayatina al-kubra. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzansa Annabi Musa, ya ce wadmum yadaka ila janahika, ka sanya hannunka a cikin wato hammatarka, ta khuruju baida'a, hannun zai fito da haske fari fat, min gairi su'in, ba tare da wata cuta ba ce ta kama ka. A'a, wannan ma ayatan ukhra, wata aya ce mai zaman kanta. Eh, shi Annabi Musa bai san yana da wannan ayar ba. Allah ne ya ce mushi sa hannunka ka ciro shi. Idan ya sa hannun ya ciro, sai ya fari fat, sai ya haske, abinda kowa ba zai iya yi ba sai shi kadai. Shi ake cewa gagar misali, mu'ujiza kenan, gagar misali. Allah ce to mun baka wannan ayatan ukura. Duk lokacin da mutum ya ja da kai ya ce shi kaza ne, ka yi haka ka ce shi ma ya yi. Allah ya ce ayatan ukura don me? Linuriyaka min ayatin al-kubra. Allah ya ce mun yi haka ne don mu gwada maka ayoyinmu masu girma, ayoyi masu girma. Wannan daga cikin ayoyinmu manya. To kaga ka yadihi, kamar hannunsa, wa asahu, da ainihin me, sandarsa. Wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran.
أتاك حديث موسى.
Gaba dai.
إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا.
Inni anastu nara.
لأهلهم كثوا إني آنست نارا سآتيكم
Inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin.
لعلي آتيكم منها بقبس من
Aw ajidu ala nari huda.
بقبس أو أجد على النار هدى.
Falamma ataha nudiya ya Musa.
فلما أتاها نودي يا موسى.
Inni ana rabbuka.
إني أنا ربك فاخلع عليك.
Innaka bil wadi al muqaddas tuwa.
إنك بالوادي المقدس طوى. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Sai ya ce
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Labarin alkiyama.
فلا يصد.
Inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha.
الساعة آتية أكاد أخفيها.
Litujza kullu nafsin bima tas'a.
كل نفس بما تسعى.
Wala yasuddannaka anha.
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Wa ma tilka bi yaminika.
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Qala hiya asaya.
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي.
Waliya fiha.
وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Sai ya ce
لنريك من قال ألقها يا موسى.
Qala alqiha. Fa alqaha.
فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Qala khudha.
قال خذها ولا تخف.
Sanu'iduha.
سنعيدها سيرتها الأولى.
Barakallahu fi. Idan ka ɗauki waɗannan ayoyi, to abubuwan da yake ciki na darussa da ayoyi suna da yawa. Annabi Musa alaihi salatu wasalam shi ma bai san Allah ya zaɓe shi ba, sai da ya zo inda ya zo Allah ya kira shi. Allah ya ce inni ana rabbuka, ya kai Musa ni ne ubangijinka, fakhla'na alaika, ka cire takalmanka, innaka bilwadil muqaddasi tuwa, kana wani kwari mai tsarki ba a shiga da takalmi. Innaka bilwadil muqaddasi tuwa wa ana ikhtartuka, Allah ce ni na zaɓe ka dan ka zama annabi manzo, don haka fastami' lima yuha, ka sa hankalinka ka saurara abin da za a yi maka wahayi. Innani alallahu la ilaha illa ana, Allah ya ce ni ne Allah, ba wanda ya cancanta a bauta masa sai ni kadai, don haka kai karan kanka fa'buduni, ka bauta mun, wa aqimis salata li dhikri, ka tsai da sallah don ambatona. Sai ce inna sa'ata atiyatun, dalilin da zai sa ka yi sallah ka yi ibada domin alƙiyama ta kusa, alƙiyama sai ta zo, akadu ukhfiha, Allah ta'ala ya ce na kusa in ɓoye, bi ma'ana na ɓoye lokacinta ba wanda ya sani, litujza kullu nafsin bima tas'a, don a sakan kawo kowa da abin da ya aikata. Daga nan sai Allah ya tambaye shi ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene a hannun damanka ya kai Musa? Wato ana so a natsar da shi cewa daga yau shi ba ordinary mutum bane, na yaran naku extraordinary ne, mutum ne na musamman, ya fita daga sauran sahun sauran mutane. Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene a hannun damanka ya kai Musa? Qala hiya asaya, ya ce sanda ta ce, atawakkau alaiha. Kaga da ya ce sanda ta yi shiru, a'a sai da ya karin bayani. Sanda ta ce atawakkau alaiha, a jikinta nake jingina, wa ahushu biha ala ghanami, ina kakkaɓa wa dabbobi na abinci da ita, waliya fiha ma'aribu ukhra, kuma wannan sanda tana min wasu amfani daban-ban da waɗannan da na faɗa. Qala alqiha ya Musa, sai Allah ya ce wannan sanda da ke hannunka jefar da ita ya kai Musa. Fa alqaha, sai ko ya jefar da ita. Fa idza hiya hayyatun tas'a, sai ga wani irin kasurgumin maciji kawai yana kadawa yana yawo, shi kansa sai da ya tsorata ya baya. Allah ya ce khudha wa la takhaf, ɗauki macijin karka ji tsoro. Ya ɗauka sai ta koma kawai sirata halula, sai ta koma sanda. Sanda ce aka jefar ta koma maciji mai motsi mai rai. Da aka damƙi wannan maciji sai ya koma sanda, sai ta koma sirata halula. Ana ganewa jama'a? Wannan aya ce ko ba aya ba? Idan mutum ba annabi bane zai iya haka? Allah ta'ala shi ya ba manzansa annabi Musa, ya ba shi wannan dama. Fa idza hiya hayyatun tas'a qala khudha wa la takhaf sanu'iduha, idan ka ɗauke ta za mu maida tasirata halula. Sannan wa dumum yadaka ila janahika ɗin nan wanda mun riga mun karanta, hannu ya zama fari fat. Allah ce to banda waccan sanda aya ce, farin hannu ma ayatan ukhra.
Linuriyaka min ayatina al-kubra. So don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi ayoyi da dama. Daga ciki akwai falakatil bahar. Falakatil bahar, tsagewar teku, wanda lokacin da aka zo teku ga yanan a gabansu, ba jirgin ruwa, baya kuma rundunar Fir'auna ce ba a ganin ƙarshenta. Qala ashabu Musa inna lamudrakuna.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Qala kalla.
قال كلا.
Inna ma iya rabbi.
إن معي ربي سيهدين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lokacin da suka hangi dandazon jama'a, sojojin Fir'auna ba iyaka, ba su ganin ƙarshen su. Qala ashabu Musa inna lamudrakun. Yau kan kwanan mu ya ƙare, yau mun shiga uku, za a riske mu, dan dole mu tsaya nan a zo a cin mana. Hankali ya tashi. Qala kalla, Annabi Musa ya ce a'a, inna ma iya rabbi, Ubangiji na fa yana tare da ni, tafiyar ba ni kaɗai ba ne, saya hadiyin, zai gwada man yadda zan yi. Allah ta'ala ya ce a duki wannan teku a game zai biyo baya.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Sai me?
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Barakallahu fika. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce muka yi wahayi zuwa ga Musa, wannan sanda taka ka duki wannan teku da ita. Yana dukan teku fanfalaka, shine karatun da muke a nan, sai tekun nan yayi me? Ya tsage. Malamai suka ce gida 12, dan kabila ce guda 12, kowace kabila ma ta bi hanyar ta daban saboda gata. Malam, waɗanda suka bi Allah za su ga gata a duniya. Eh, da yasa abin da yasa yanzu muna shan wahala, ba tare muke da Allah ba, kuma mun ƙi yadda kaku ai muna jin jiki. Eh, da Allah ya tashi musu gata sai ya tsaga ruwan gida 12. Ga teku, in ka ɗaga kai kana gani ga ya can ya tafi sama, amma ya tsage yadda ka san an sa kwalba an tare shi. Nan kuma Allah ya busar da shi yanzu haka suka shiga ciki suna wucewa. Babu wanda ya wannan aiki sai wa? Sai Allah. Yanzu wanda yake tare da Annabi Musa ya san cewa Annabi Musa mutum ne na musamman, ko ba haka ba? Don abin da su ba za su iya ba shi yake yi. Da aka je wajen shan ruwa ma, nan ma da ya doki dutse sai ga ruwa yana bulbula gida 12, kowace kabila. Mun karanta da ku a baya, qad alima kullu unasin masharabahum, kowane ya san inda zai sha ruwansa, kowa da nashi. Wannan yana daga cikin ayoyin da Allah ya bayar ga Banu Isra'ila, wanda ya faru ne a gabansu ba labari ba. Mu yanzu labari ne ake karanta mana, amma su Banu Isra'ila ba labari ba ne. Wa darbul hajar, da yadda ya doki dutse shi ma ya tsage. Wa ma kana min tadhlilil ghamami alaihim fi shiddatil harri, da yadda Allah ya kawo musu gizagizai a cikin tsakiyar zafin rana. Allah ya aiko musu da me? Gizagizai yana musu inuwa. Wannan abu ne da ya faru suka gani, kowa yana rana amma su suna inuwa, saboda Allah ya yarda da su. Idan Allah ya yarda da kai sai ka ga al'amura suna tafiya da sauƙi. Wa min inzalil manni wa salwa, da yadda Allah ta'ala ya saukan musu da almanni, zuma, darba, da kuma 'ya'yan shila, wato tsuntsaye. Allah ya saukan musu soyayyun tsuntsaye, nama. A ce nama ne abincinku da zuma, malam, me kuke nema? Eh, mu yanzu wani sai ya wata 3 bai ci nama ba, wallahi bai da hanyar shi. Wata 3 bai ci nama ba, sai dai ya ci abinci shi ma da ƙyar. Malam, ana cikin wani hali, kuma sai kayi arewa ka ga mutum magidanci da 'ya'ya biyu ko uku, malam, baya iya ciyar da kansa, baya iyawa. Saboda me?
Tsarin bai canja ba, yadda ka san shi tun 1960 haka yake har yau. Tsarin bai canja ba, ba abin da aka kawo na sama wa mutane ci gaba, na sama wa mutane aikin yi, na bullo da harkoki. Tsarin dai guda ɗaya ne: ai noma da damuna, da rani a je ci rani. Ko akwai wani tsari banda wannan? Babu abin da aka kawo. 'Yan kamfuna da an kawo ya fara aiki za a kashe shi, ko ba shi ne ba? Babu wani abu. Za ga magidanci ba ya iya ciyar da kansa. Don haka a ce Allah ya maka gata, nama shine abincinka, ka gode wa Allah. To kaji, wa gairi zalika min al-ayat, da ma waɗansu ayoyin da ba wannan ba, addalati ala wujudil fa'ilil mukhtari, wayanda suke nuni cewa akwai wanda ya yi su. Duk yadda kake ganin kwakwalwar bature ya yi jirgin sama, sai ka tambaya, shi ya yi kansa? A'a, to akwai wanda ya yi shi. To ya kamata a tsoraci wanda ya yi shi nan fiye da yadda ake tsoron bature, a girmama wanda ya yi bature fiye da yadda ake girmama bature. Saboda dai akwai wanda ya yi shi. Duk abin da kaga mutum ya yi na bajinta, shi mutum ɗin nan akwai wanda ya yi shi. To shi da aka yi shi da shi da ya ƙirƙiro wani abu, ina bajinta take? Bajinta tana wurin wanda ya yi bature, shi ne Allah. To kaji, ya nuna maka akwai wanda ya aikata haka, al-mukhtar, wanda yake zababbe. Wa ma'a hadha a aradu ko wa ma'a hadha a arada kathirun minhum anha. Duk da wannan, da yawa daga cikinsu sun kauce ma wannan ni'imomi da Allah ya yi. Wa baddalu ni'matallahi kufran, suka canja ni'imar Allah ta koma me? Ta koma butulci, ta koma kafirci. Yanzu mu ka kalli yadda Allah yake mana ni'ima iri-iri. A Najeriya, masana na cewa ba wata ƙasa a duniya irin Najeriya, wanda Allah ya aje mata komi da take buƙata, wanda ɗan adam yake buƙata, ba sai ya dogara da wani ba. Amma ina, abinda Allah baya so shi muke yi, abinda Allah yake so shi muke watsi da shi. Ba masu imanin ba, ba marasa imanin ba. To kaji, waɗannan mutane suka juyar da ni'imar Allah suka koma kafirci. Wastabdalul imana biha al-kufra biha wal i'rad anha. Madadin imani da wannan ni'ima da Allah ya kawo, sai suka kafirce mata, suka kau da kai daga wannan ni'ima da Allah ya musu. Allah ta'ala ya ce wa man yubaddil ni'matallahi, wanda ya canja ni'imar Allah, min ba'di ma ja'atu, bayan ta zo masa, wato bayan ni'imar Allah ta zo, fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne. In dai Allah ta'ala ya ma mutum ni'ima ya canja, to jikinsa zai gaya masa. Idan fa Allah yana ƙaunar mutum ne, sai ya casa shi, sai ya mashi mai hukunci. Idan Allah baya ƙaunar mutum, sai ya ƙyale shi ya ta jin daɗi, ya je tadda azaba. Ai na wani magabaci ya ce, idza kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilun ni'am. Idan kana cikin ni'imar Allah, ka tareraye ta, yawan sabo yana kau da ni'ima. Idan al'umma ta rungumi sabo, ana nan sai Allah ya duba wata ni'ima da take mora sai ya janye. Da dai ƙasan nan ba yunwa, haka ne ko ba haka ba? Duk gida kai abinci baya cikin abin da ake gorinsa. Ba gidan da za ka tsoma kafa ba a baka abinci ba, haka ne ko ba haka ba? Ina nufin lokacin iyayenmu fa, ko ina ka shiga akwai abinci. Abinci dai ba matsala ba ne. Idan aka yi bako a gidanka, banda abinci da faffe, za ka ga ana ta kakkaɓe, ana shiga rumbu ana kakkaɓe dami, ana haɗa mai dawa, gero, sai ya haɗa buhun abinci ya yi garinsu bako. Amma yanzu fa mutane dusa ma ake ci, dusa ake kakkaɓewa, ɗan abin da ya rage na kama da hatsi, ba fa hatsi ba, kama da hatsi, shi za a yi ƙoƙari a ji a ɗan niƙe shi a tuƙa a ci abinci, a samu a kai gobe. Yanzu Allah ta'ala, tunda mun shiga saba mashi, ya duba wata ni'ima da muke mora, ni'imar ƙoshi, ya janye ta ya kawo mana yunwa.
Eh, ko ba haka ba? Allah ya janye ni'imar, ya bar mu cikin yunwa. Zaman lafiya da muke mu a wasu shekarun baya, daga nan zuwa Zuba, malam, sai kai awa 6, ko ba haka ba? Ko ina ana checkpoint, ko ina. Allah ya duba ni'imar da muke mora, ni'ima da muke jin daɗinta ta zaman lafiya, Allah ya janye ta. Eh, to wallahi jama'a, idan ba mu koma ma Ubangiji ba, zai sake duba wata ni'imar ya janye mana. Wala Allah akwai su da yawa, ban faɗo su ba ne, amma dai misalin guda biyun nan. Abinci, muna cikin ni'imar abinci kafin Allah ya janye ta. Abu na biyu, muna cikin ni'imar zaman lafiya kafin Allah ya janye ta. Yanzu kan muna cikin halin kakanikai. Eh, muna cikin halin kakanikayi, muna cikin halin ni'yasu. Babu abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya irin abu biyun nan. Me na farko? Yunwa. Me na biyu? Rashin tsaro. Mun riga mun alakantar da rashin tsaro da gwamnati, ko ba haka ba? Sun kasa samar da tsaro, kuma haka ne tunda su Allah ya ɗora amana. Amma gaskiya al'amari, idan za mu yi duba mai zurfi, to matsalar mu da Ubangijinmu ne. Idan Allah yana so su samu nasara, ai za su samu. Da ba a kashe kuɗi akan tsaro mai yawa irin na yanzu, kuma akwai tsaron, ko ba haka ba? Amma yanzu fa jami'an tsaron ma cikin tsoro suke. Za ka ga an saka buhuhuna da sumunti a ƙofar fariki kar a kawo masa hari. Ko wanda zai tsara wani shi ma yana tsoro. Yanzu Allah ya janye mana tsaro, ya kawo mana tsoro. To mu koma ga Allah ko da yaushe. Allah ta'ala mai gafara ne, ya kira kansa ghafirin zambi.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول.
Allah ta'ala ya ce shi ne ghafirin zambi, mai gafarta zunubi, ƙabilin taubi, mai karɓan tuba. Shin don Allah ba a buɗe mana ƙofa ba? Eh, ba a buɗe mana ƙofa ba? Ko kana musu ne ba mu yi zunubi ba? Eh, a cikin mu akwai wanda bai tara zunubi ba? Sai Allah ya buɗe ƙofa ya ce ghafiri zambi, kuma bai sa lokaci ba. Ghafiri zambi wa qabili taubi, shine mai gafarta zunubi, shine mai karɓan tuba. Idan ko mun ƙi, ya ce shadidul iqabi zai dauli, ma'abocin uquba ne, ma'abocin kamu ne. To kaji, Allah ta'ala ce idan muna so mu ji daɗin zaman duniya, wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi.
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه.
Yumatti'ukum mata'an hasana.
السماء عليكم مدرارا.
Wannan tana cikin suratu Yunus, wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi.
استغفروا ربكم ثم توبوا إليه.
Yumatti'ukum mata'an.
السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مدبرين.
To barakallahu fi. Wannan aya da take cikin suratu Yunus, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Ku nemi gafara ta Ubangijinku sannan ku tuba zuwa gare shi. Kamar ka ce idan muka nemi gafara muka tuba, me zai faru? Sai Allah ta'ala ce yumatti'ukum mata'an hasanan. Allah zai jiyar da ku daɗi, zai ba ku rayuwa mai daɗi ila ajalin musamma, zuwa lokacin da za ku koma ga Allah. Yumatti'ukum mata, kaga wannan garanti Allah ya bayar. In dai an tuba zuwa ga Allah, in dai an yi wa Allah istighfari, an nemi gafara Allah, yumatti'ukum mata'an hasanan, Allah zai jiyar da ku daɗi ila ajalin musamma. Kaga wannan cewa zai jiyar da ku daɗi ya shafi tsaro. Tsaro ba jin daɗi ba ne? Ya shafi abinci, ya shafi wurin zama, Yumatti'ukum mata'an hasanan, zai jiyar da ku rayuwa mai daɗi har zuwa lokacin da za ku koma ga Allah. Wai waɗanda aka aiko annabi ya gaya musu haka, amma sai su watsi da wannan magana, su yi abin da suka ga dama, kuma wai su ce suna so su ga da kyau. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Jama'a, mu koma mu yi muraja'an kanmu. Allah ya ba mu iko mu gyara. Babban malamin tafsirin Alkur'ani, Imamul Kasimi, Allah ta'ala ya ji kansa, ya ce faɗin Allah ta'ala "Sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina", ya kai Annabi Muhammad, ka tambayi Banu Isra'ila aya nawa muka ba su bayyanannu. Almuradu bi hadha su'al, abinda ake nufi da wannan tambaya, tambaya ce ba wai ta neman a sani ba. Ana ganewa? Yanzu da zaka ce wa yaro "Ban hana ka kaza ba", ko ya baka amsa ko kai ya baka amsa, saƙonka ya isa, ko ba haka ba? "Ban hana ka kaza ba", ai kaga me kake mishi? Zarginsa kake, kwankwasarsa kake, ba wai kana neman ya baka labari bane. Ai ka san ka hana shi, ko ba haka ba? Ka san cewa ka hana shi, kai da karan kanka ka san ka hana shi. To amma da ka zo cewa na hana ka, a'a, ashe ban hana ka kaza ba. Allah ta'ala sai ce ka tambayi Banu Isra'ila ayoyi nawa muka ba su bayyanannu. Abinda ake nufi taqari'u bani Isra'ila wa tawbiquhum, a kwankwashe su, a zarge su, a tunatar da su ala tughyanihim, akan girman kansu, wa juhudihimul haqqa, da yadda suke musun gaskiya, ba'da wuduhil ayati, bayan ayoyi daban-daban, ayoyi iri-iri sun bayyana gare su. Ai la an yujibu fa yu'lama min jawabihim, ba wai Allah ya tambaye su bane dan a samu sani daga amsarsu. Ai wanda ya tambaya yana so ne ya samu sani daga me? Daga amsar da aka bashi. Haka ne ko? To shi Allah nan ya tambaye su ne dan ya samu sani daga amsar su? A'a, Allah yana cewa tunatar da Banu Isra'ila da yawa muka ba su ayoyi bayyanannu, shine ma'anan magana. To don haka falmuradu, wato Allah ta'ala ya ce wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atu, duk wanda yayi gigi ya canja ni'imar Allah bayan ta bayyana gare shi, fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne. Fal muradu bi ni'matillah, abinda ake nufi da ni'imar Allah a wannan ayoyi, ayatuhu, ana nufin ayoyin Allah. Wanda ya canja dokokin Allah, wanda ya canja ni'imar da Allah ya mai, ana ganewa ko? Don me? Waɗannan ni'imomin da su kake gane Allah, waɗannan ayoyin da su kake gane Allah. Kamar yadda malamai kan ce fa fi kulli shay'in lahu ayatu tadullu ala annahu wahid. Komi ka kalla to akwai wa'azi a jikinsa, yana gwada maka Allah ɗaya ne. Ana ganewa? Idan ba Allah ba, waye zai yi ɗan adam? Har yau duk ƙunatar bature ya iya yin mutum? Bature ya taɓa yin mutum? Bature mutum ya taɓa mutuwa bature ya dawo da shi? Akwai abubuwa a jikin mutum in suka lalace bature baya iya dawo da su, ko ba haka ba? Amma Allah sai ya kyala mutum ya yi ta shekarun da ya ga dama lafiya lau. Mutum ya shekara 100 a duniya, zuciyarsa bata taɓa tsayawa da aiki ba. Kunnensa yana ji, idonsa yana gani. Duk waɗannan abubuwa da kake gani, halittar sama da sauransu, Allah ya ce sun Allahi allazi atqana kulla shay.
الله الذي أتقن كل شيء.
Allah ta'ala ce wannan aikin Allah ne wanda komi Allah bai yi shi ba sai da ya kyautata shi. Babu abin da Allah ya yi face sai da ya kyautata shi. Malam, kai irin bolar da ke shiga cikin mu, malam, in ba Allah ba, mutum ya ci zogale da kwaɗo, an jima ya ci rama, ya ci dankali, ya ci wake a kai, ya ci shinkafa a kai, duka a narkar da su, a mai da su datti mai amfani, a aje mashi ya gina masa jiki, saura ya je ya zubar da shi. Idan ba Allah ba, waye zai yi wannan? Sai dai Allah. A saninka inji nawa ya lalace a unguwarku? Mota nawa ta tsufa a daina aiki da ita? Injin nika ya tsufa a daina aiki da shi, kaza ya tsufa a daina aiki da shi. Jikin mutum waye nashi ya tsufa ka daina aiki da shi? Yana nan yana aiki, sai dai in Allah ya ƙaru kwanansa, amma baya tsayawa da aiki. Wannan shine halitta Allah.
Allah ta'ala ya yi wannan aikin. Don haka wanda ya canja ni'imar Allah bayan ta zo mishi, to ni'imar Allah ita ce mai ayoyin Allah, abinda za a gane girman Allah. Li'annaha asbabul huda wan najata minan nar wan najata minad dalala. Wannan ayoyi na Allah su ne dalilan shiriya, ababen da mutum kan shirya da shi, sannan su ne abinda zai kuɓutar da bawa daga bata zuwa shiriya. Wa tabdiluhum iyaha, canja ni'imomin Allah da suka yi, istibdaluhum bil imani biha, madadin su yadda da waɗannan ayoyi daga Allah suke, su yi imani da su, sai suka canja su da me? Alkufra biha, da kafirci, da kafirce musu, wal i'rada anha, da kuma kau da kai daga gare su. Allah ta'ala yana faɗi, yana ba mu labarin Qurayshawa, wato kuffar Quraysh, kafiran Qurayshawa. Allah ta'ala ce alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufran.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار.
Sai ya ce
جهنم يصلونها فبئس القرار.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzansa Annabi Muhammad, alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufran, baka ga waɗanda suka canja ni'imar da Allah ya yi musu ba, suka butulce? Allah ya aiko musu manzo suka ƙi imani da shi, Allah ya zo musu da addinin gaskiya suka ƙi bi. Baka gansu ba ya kai Annabi Muhammad, allazina baddalu ni'matallahi kufran, waɗanda suka kafirce wa ni'ima Allah, wa ahallu qaumahum daral bawar, suka jefa al'ummarsu, suka jefa mutanensu gidan halaka. Mutanen Makka Allah ya musu ni'ima. Allah ta'ala a duk duniya gaba ɗaya ya zaɓe ku, ya zaɓi ɗanku, ya aiko shi a matsayin manzo. Eh? Ɗaukakarsa ɗaukaka ku ci, ɗanku ne, ɗan uwanku ne na jini. Allah bai zaɓa daga Amerika ba, Allah bai zaɓa daga Ingila ba, Allah bai zaɓa daga Faransa ba, Allah ya zaɓa daga garin Makka. Wannan ba ni'ima ba ce gare ku? Allah ta'ala ya sanya ku ku ne mazauna haraminsa, ƙasa mafi daraja a duniya. Wannan ba ni'ima ba ce? Allah ta'ala ya ce baka ga waɗanda suka canja ni'imar Allah ba kufuran, suka kafirce mata, wa ahallu qaumahum daral bawar, suka jefa al'umma su gidan halaka, jahannama yaslaunaha. Allah ta'ala ya ce wutan jahannama za su shiga. Sai ce me? Fa bi'sal qarar, tir da jahannama ta zama makoma ga bawa, tir da wutar jahannama ta zama me? Makoma ga bawa. To kaji, sai dai mu roƙi Allah ta'ala ya tsare mu. Da yawa akan baka labarin wasu, idan ka auna da kanka sai ka ce eh lallai ni ma fa ina cikin wannan laifin, ni ma na shiga. Mutanen da Allah ta'ala ya musu gata, kuna sahara ba ruwa, babu abin da Allah bai musu ba, amma suka yi ta faɗa da manzon Allah, suka yaƙe shi ba ɗaya ba ba biyu ba. To kaji faɗin Allah ta'ala min ba'di ma ja'atu, bayan ni'imar ta zo masa, ay wasalat ilaihi, bayan ni'imar ta isa zuwa gabawa, wata makkana min ma'rifatiha aw arafaha, ya samu dama ya san ni'iman ko ya gane ta, ya san ni'imar Allah, ya san Allah ya mashi ni'ima, amma kuma ya butulce wa Allah, sai ya fada halin kakanikai. To shine Allah ta'ala yake gaya mana a ayar gaba dalilin da ke sa bawa ya butulce wa Allah. Mafi yawa neman duniya ne, son duniya ne. Allah ta'ala ya ce zuyyina lillazina kafaru, shine ba zuyyina lillazina kafaru alhayatad duniya. Allah ya ce mun ƙawata wa kafirai son duniya. Duk wani abin da za a samu duniya sai kaga kafiri a ciki, in dai kuɗi za a samu, ana ganewa, in dai mulki za a samu. Kai saboda duniya kafiri yana iya kwanta maka. Shine abin da mutanen ba su gane ba yau, 'yan boko da yawa, 'yan boko ba su gane bambanci ba tsakanin fadanci da biyayya. Fadanci daban, Sa iya cewa kai ai arne ya fi ka biyayya, saboda shi da ya gan shi sai kwanta a ƙasa, bai san kwantan mage ba ne, kwantan ɗaukar rai. Ana ganewa? Kwantan mage ne, kwantan ɗaukar rai, ba son ka yake ba, ba ƙaunar ka yake ba, abin hannunka yake nema, baya ƙaunar ka. Shi ko wannan da kake gani baya ƙin ka, ɗan uwanka ne musulmi. Ko da kun yi faɗa da shi, kun yi ba daɗi, yana nan dai tare da kai, kuma gobe shi ne naka. Kuma duk mai hankali ya gane wannan a ƙasar nan, tunda ai an yi lokacin da aka yi zaɓe, sai dai aka yi naka sai me, naka sai naka. Ba haka aka yi ba? Kowa ya nashi, aka tantance. Ashe kaga da Bahaushe ce me, naka sai me, sai naka. Jama'a, muna gane wannan? Ai an yi haka, idonmu ya gani, kunnenmu ya shaida. Idan mutum yana da hankali zai gane haka. Akwai bambanci tsakanin fada da biyayya. Eh, duk wanda yake maka fada, in ya samu dama zai ci mutuncinka, kashe kama yana iya yi. Amma wanda yake maka biyayya, to wannan babu yadda za a yi ci mutuncinka, saboda yana bin ka ne domin Allah, domin Allah ya baka wata daraja akan shi. Ta yiwu uba ne, ta yiwu kanin uba ne, ta yiwu wa ne, ta yiwu shugaba ne a wurin aiki, ta yiwu aminin ka ne, yana maka biyayya ne domin Allah. Amma shi kafiri fada ce yake maka. Eh, Allah ya gyara mana zukata. Allah ta'ala ya ce zuyyina lillazina kafaru ay hatta baddalu ni'mata li huduriha. Allah ta'ala ya ƙawata makafirai har sai da suka canja ni'ima saboda zuwan duniya, wato alhayatar duniya. Allah ya ƙawata musu duniya hatta baddalu ni'mata li huduriha. Dalilin samun duniya yasa suka canja ni'imar Allah. Ai an gane magana. Dalilin samun duniya shi yasa suka canja me. A yau wallahi wani gara Allah ya bashi da talaucinsa, barinsa da talauci ya fi masa alkhairi akan a bashi arziki. Wani a bar shi ba mulki ya fi masa alkhairi. Idan bai samu kujera ba, ana sallah biyar da shi. In ya samu kujera, an daina ganin shi a masallaci, amma rasa ina yake juma'a. Tambaya za a koma ana yi, wai wane ina yake juma'a yanzu? Don duk inda ya sallah an san yayi. Sai a koma ana neman a ina ma yake juma'a, ba a sani ba, bare kamsu salawat. Ana ganewa? Ashe da Allah bai bashi mulki ba, da bai bashi duniya ba, ai da ya fi masa alkhairi. Shine ma'ana za mu je mu tadda nan gaba, asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum. Ta yi ku ta san wani abu, alhali sharri ne gare ku, ba kuma sani ba. Wani idan ya samu kuɗi, girman kai, jiji da kai. So don haka da duniya ta zo gare su, sai suka canja ni'imar Allah. Fa alhamatuhum an gha'ibil akhirah, sai ko ta ainihin rudar da su dangane da mai jira a lahira, wanda baya nan, yana nan yana jira a ina? A lahira. Sai aka wayi gari samun duniya ya kai su wa yaskaruna ay yahza'una min allazina amanu. Yau sai gashi kafiran nan suna wa masu imani izgili, eh, suna tsokanar su da kalmomi daban-daban. Yanzu ba yadda za a yi a ce arne bai tsokane ka ba, dan ka je na ala'aji ala'aji, eh, kalmomi na tsokana, kai ma ka san wasu tsokanan mu suke yi. Eh, ai kaga su buga a jarida su zage mu, almajiri people, ko ba haka ba? Allah ta'ala ya ce samuwar duniya a hannun kafirai ya haifar da izgili ga masu imani. Wa hadha kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
Wa idza marru bihim.
وإذا مروا بهم يتغامزون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladzina ajramu, lalle waɗanda suka lalace kafirai, asalin mujrim shine criminal kenan. Eh, innal ladzina ajramu, waɗanda suka lalace suka zama mutanen wofi, kanu minal ladzina amanu yadhakuna, sun kasance suna wa masu imani dariya. Da wani ya ga wani yanayin wando sai ya ce mai wandon kaninsa, mai wandon tsallake wuta.
Wai hula ce ka faye naci. Alhaji ya dawo maka ya matsa mar, sai ya bashi sadaka hula, ka faye naci. Duk waɗanda suka lalace sukan koma suna wa masu imani dariya. Ana ganewa? Kanu min allazina amanu yadhakun. Allah ta'ala ya ce wa idza marru bihim, idan kafirai suka zo wucewa inda masu imani suke, ya tagamazun, sai su yi musu me? Sai su yi musu zunɗe. Idan masu imanin suka zo wucewa sai su yi musu haka, duba duba, suna musu zunɗe, suna gulmansu, suna nuna su, suna wulaƙanta su, suna cin mutuncinsu. Ashe Allah ya san ana haka, Allah ya sani. Ya ce kaga wanda suka lalace, kaga mutanen banza, eh, kanu min allazina amanu yadhakuna, su ne masu yi wa masu imani dariya. Wa idza marru bihim, idan masu imanin suka zo wucewa, ya tagamazun, suna musu zunɗe, suna tsokanan su. Sai Allah ta'ala ya ce wallazina taqaw, su ko waɗanda suka ji tsoron Allah, wa humul mu'minun, su ne muminai. Inna ma zukiru bi unwani taqwa li haddihim alaiha. Allah ya kira su ne ya ce wallazina taqaw, sai ya kira su masu tsoron Allah ko saboda ya kwadaitar da su akan tsoron Allah. Ana nufin masu imani, wallazina taqaw ai wallazina amanu, waɗanda su suke masu imani kuma suke tsoron Allah, suna tsare dokokin Allah. To waɗannan fawqahum yawmal qiyama, fawqahum yawmal qiyama, su kan suna saman kafirai ranar tashin alkiyama. Saboda me? Li'annahum fi illiyina, don masu imani suna koli kolin aljanna can sama. Wahum fi asfala safilin, kafirai kuma suna ƙasan ƙasan wuta can ƙasa. To kaji, wanda ake wa dariya Allah ya ɗaga darajarsa, wanda yake dariya Allah ya ƙasƙanta shi, ya wulaƙanta shi. Ranar tashin alkiyama haka za a yi. Fayaskaruna minhum kama sakhiru minhum. To ranar ramuwar gayya ta zo, sai waɗannan masu imani su koma suna tsokanan kafirai. Yaya a ci gaba da shan azaba? Ana ganewa ai. Insha Allah za mu yi musu wannan tsokana. Suna tsokanan su, suna musu izgili kamar yadda su ma suka yi musu izgili a ina? A nan duniya. Yaskharuna minhum, suna musu izgili kamar yadda suka yi musu a nan duniya. To kaji, Allah ta'ala ya ce fal yawmal ladhina amanu minal kuffari, sai ya ce me? Alal ara'iki yanzurun.
على الأرائك ينظرون.
Allah ta'ala ya ce fal yawma, to yau ɗin nan ranar tashin alkiyama, allazina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah a duniya ake tsokanar su ana musu izgilanci, minal kuffari yadhakuna, yau su ma za su yi wa kafirai dariya. Ai yadhakuna al-yawma minal kuffari, yau za su yi wa kafirai dariya. Eh, ana ganewa? Yadhaku, za su yi musu dariya kamar mutanen Annabi Nuhu ne. Kun ga wanda suke kera jirgin ruwa, to ina rafin yake? Sai a kyalkace kyal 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 kyal, ina rafin da jirgin nan zai shiga? Sai a yi ha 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 ha, sai a yi dariya. Su dai suna ta kera jirgi, ana ta kawo katako, ana ta kera jirgi, ana ta aiki. Su ko suna musu dariya, suka ce kai kun yi mana makomin kashi, a nan za mu shiga muna yin bayan gida. Wulakanci iri iri. Allah ta'ala ce qala in taskaru minna fa inna naskaru minkum.
تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Sai ya ce fa saufa ko? Allah ta'ala ya ce in taskaru minna, yana ba da labarin abin da mutanen Annabi Nuhu suke gaya wa kafiransu. In taskaru minna, idan kuka yi mana dariya yau, kuka yi mana izgili yau, fa inna naskaru minkum, lokaci na zuwa da za mu muku dariya kama taskaruna, kamar yadda kuke mana dariya. Lokacin bai zo ba, lokacin ya zo, lokacin ya zo. Allah ta'ala ya sa ruwan sama, faltaqal ma'u ala amrin qad qudir.
فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Bayan shi Annabi Nuhu ya ce anni maghlubun fantasir, Allah ya ce fa fatahna abwaaba samai.
فتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Wa fajjarna al-arda uyunan.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Sai wa hamalna.
وحملناه على ذات ألواح ودسر. تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
To yayi, za ka kawo min wannan gaba. Walaqad taraknaha. Idan ka dubi wannan usulubin, ya isa ka gane Allah Allah ne. Ya yi wa'azi shekara 950, ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, anni magalubun fantasir. Allah, an fi ƙarfi na, aikin na bar maka, na yi bakin yi na, ya Allah, ina neman taimakonka. Allah ta'ala ya ce, fafatahana abwaabas sama'i bima'in munhamir. Sai muka buɗe ƙofofin sama da ruwa mai yawa. Ana ruwan sama wanda ba ƙaƙƙautawa, ruwa da zaka ji sha baya tsayawa, ruwan sama. Allah ya ce, wa fajjarna al-arda uyunan. Ƙasa kuma muka bulbulo da idanun ruwa daban-daban, ruwa na bulbulowa ta ƙasa yana sauka ta sama. Faltakal ma'u ala amrin qad qudir. Ai kafin ka ce wani abu sai ga ruwa ya taru akan wani al'amarin da Allah ya riga ya tsara shi. To ina masu imani tun daga ruwa? Allah ya ce, wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur. Annabi Nuhu da jama'arsa muka ɗauke su a cikin jirgin ruwa ma'abocin alluna da ƙusoshi wanda aka hada da katako da ƙusa. Wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur. Allah ya ce, tajri bi ayunina. Jirgin ma ba a bari ya tuka shi ba, a'a, Allah ya ce mu ne control ɗin jirgin. Tajri bi ayunina, jirgin yana tafiya kan idanunmu, akan kulawanmu. Allah ya ce, jaza'an liman kana kufir. Wannan Allah ya ce aya ce ga wanda ya kasance ya yi kafirci, wanda yawa Allah tawaye. To ya duba abin da ya faru da na baya, don da na gaba ake gwada zurfin ruwa, ko ba haka ba? Ya duba abin da ya faru da wasu. Sai Allah ya ce, walaqad taraknaha aya.
ولقد تركناها آية فهل من مدكر.
Allah ya ce wannan jirgin mun ƙyale shi, gashi ana gani a matsayin aya. Jirgin karan kansa kawai Allah ya aje shi a gefe, bayan abin ya wuce sai ya zama wa'azi. Allah ya ce ko akwai wanda zai yi tunani? Akwai wanda zai zauna ya yi tunani akan wannan abin da ya faru? Bai gagari Allah bai maimaita shi. Wannan abin da ya faru bai gagari Allah bai sake maimaita shi. Dole ne mu ji tsoron Allah iya iyawanmu. So don haka yake cewa wato suna yi wa masu imani izgili. Allah ta'ala ya ce rana tana nan zuwa wanda masu imani za su rama wannan izgili, domin suna saman su ranar tashin alkiyama. Falyawmal ladhina amanu minal kufari yadhakun. Yau ce ranar alkiyama, ranar da masu imani za su yi wa kafirai dariya. Alal ara'iki yanzuruna. Su masu imani suna kan gadaje a kwance, mutum yana kan gadansa a kishingide, sai ya ce, ya Allah, ya labarin wani yana wuta? A nuna min wahala da yake sha. Sai a nuna mai shi, sai a kawo shi kusa, gashi gashi suna magana, wane yaya tsokana da kake min a duniya, kaza da kake ce min a duniya, yau yaya kaga halin da kake ciki? Ya tsokane shi, ya mai dariya, ya masa izgili son ransa, izgili son ransa iya yadda ya ga dama, babu wani abin da za a yi. To wannan Allah ya ba su wannan dama. Allah ta'ala ya ce, wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda ya so ba tare da kirgawa ba. Ayyudillahu ha'ula'il muttaqina min thawabi bighairi hisab. Allah yana ba waɗanda suka ji tsoronsa sakamakonsu ba tare da ya ƙirga ba. Ai rizqan wasi'an ragadan la fana'a lahu walan qita. Allah yana ba su arziki wanda yake mai faɗi, wanda yake mai yawa, arzikin da baya karewa, arzikin da baya yankewa. In dai mutane sun bi Allah, to Allah zai ba su arziki wanda baya yankewa, kamar faɗin Allah ta'ala da ya ce, man amila sayyi'atan fala yujza illa mithlaha.
عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها.
Wa man amila salihan.
ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه
Fa ulaika yadkhuluna aljannata yurzaquna fiha.
يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Bayan Allah ta'ala ya yi bayani cewa wallahu yarzuqu man yasha, da aka koma ɓangaren zunubi, Allah ta'ala ya ce man amila sayyi'atan, wanda ya aikata zunubi, fala yujza illa mithlaha, ba za a sakan ka mashi da wani zunubi ba sai irin kwara ɗaya da yayi. Zunubi ɗaya, sabo ɗaya, zunubi ɗaya, sabo ɗaya, zunubi ɗaya, sabo ɗaya, zunubi ɗaya, fala yujza illa mithlaha. Sai ce wa man amila salihan, wanda ya aikata aikin ƙwarai, wanda ya aikata aikin kirki, min zakarin wa unfa, wato mutum namiji ko mace, namiji ko mace, wa huwa mu'minun, in dai kai aikin ƙwarai kana da imani, domin imani sharaɗi ne, idan ba imani ina amfanin aikin ƙwarai? In dai kana da imani kuma kai aikin ƙwarai lokacin da kake da imanin nan kai aikin ƙwarai, fa'ula'ika yadkhuluna aljanna. Allah ta'ala ya ce waɗannan su ne za su shiga aljanna, yurzaquna fiha bighairi hisab, ana azurta su a cikin aljanna ba tare da kirgawa ba, duk abin da suke nema za a ba su. Allah ta'ala ya ce walakum fiha ma tashtahi anfusukum.
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Sai ya ce
نزلا من غفور رحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce a aljanna kuna da duk abin da zuciyarku take marmari. Allah ya saukan muku ne daga Ubangiji mai rahama. To kaji, idan ka duba wannan tafsiri na Al-Misbahul Munir fi tahdhibi tafsir Ibn Kathir, yake cewa thumma akhbara ta'ala, sannan Allah ta'ala ya ba da labari an tazyinihi al-hayata ad-dunya lil kafirin, yadda Allah ya ƙawata wa kafirai san duniya, allazina radu biha, wanda suka yadda da duniya din, wa tuma'annu ilaiha, kafirai da suka natsu da duniya, wa jama'ul amwala wa mana'uha an masarifiha, suka tara dukiya sannan suka hana a tafiyar da dukiyar ta inda Allah ya yadda. Ba wai dan kana da dukiya za ka yadda ka ga dama ba, a'a, akwai masarifuha inda Allah ya yadda dukiyar ta tafi. To su da suka tara dukiya sai suka ƙi aika dukiyar hanyoyin da suka dace, allati umiru biha, wanda aka umarce su da ita, mimma yurdillaha, wanda zai yarda da Allah. Wa sakhiru min allazina amanu, suka yi ta izgili ga masu imani. Allah ta'ala ya ce su yina lillazina kafaru hayatad dunya, Allah ya ƙawata makafirai san duniya, wa yaskharuna min allazina amanu, sannan suna izgili ga masu imani. To tunda suna musu izgili, wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama, wa'anda suke masu tsoron Allah su, wato su suna saman kafirai a ranar tashin alkiyama, suna koli. To su cikin abin da Allah ya ba su, tunda kafirai sun yi rowa, to su fa anfaqu mimma hasala lahum minha fi da'ati rabbihim, masu imani suka kashe dukiyarsu wajen yi wa Allah da'a, wa bazalu habtiga a wajhillah, suka fidda dukiya don neman yarda Allah, fafazu bil maqamil as'adi wal hazzil awfar yawma ma'adihim, sai masu imani suka rabauta da matsayi mafi daɗi, suka samu rabo mafi girma a ranar da za su haɗu da Allah. Domin Allah ya ce wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, ay yarzuqu man yasha'u min khalqihi, Allah yana azurta wanda ya so cikin halitta, wato cikin halittunsa, wa yutihi ada'an kathiran jazilan, Allah ya bashi kyauta mai yawa ya tuttula masa bila hasirin, Allah ya bashi babu ƙididdigewa, wala ta'adadin fi duniya wal akhirah, Allah ya ba mumini lada ba kirgawa ba lissafawa. Wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin wannan hadisi yake cewa Allah ta'ala ya ce yabna Adam anfiq unfiqu alaika, ya kai dan Adam ka ba da dukiyarka, ka ciyar zan ciyar da kai. Ana ganewa? Ya kai dan Adam ka bayar zan baka, ka ciyar zan ciyar da kai. Babu yadda za a yi mai bayarwa ya rasa. Allah baya wulaƙanta mai bayarwa, Allah baya tozarta mai bayarwa. Bal hasali ma bayarwa kamar ita ce taki na kai ma ka samu, taki ne na kai ma ka samu.
Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu bayarwa. Wannan Allah ne ya magana da kansa cikin hadithul qudusi: ya kai ɗan adam, ka ciyar, zan ciyar da kai. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 5352, yana nan cikin Sahihu Muslim, hadisi na 993. Har yanzu an samu wani hadisi daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: ma min yaumin yusbihu ibadu fihi, babu wani yini da bayi za su wayi gari kamar yau kenan ko, illa wa malakani yanzilani, face Allah yana turo mala'iku guda biyu duniya domin yin addu'a. Ɗaya daga ciki zai ce: Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah, duk wanda yake bayarwa, yana taimakawa talakawa, yana taimakawa addini, ya Allah ka mayar masa. Shi kuma ɗaya sai ya ɗaga hannu ya ce: Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Allah, duk wanda ya ƙi badawa, ka kawo masa dalilin da kuɗin za su ƙare. Wannan addu'a, wallahi wallahi, kullum kullum sai ka samu guda ɗaya a ciki. Kai za ka zaɓi wadda kake so. Idan wannan ta farko kake so, ita za ka samu. Idan ta biyun kake so, ita za ka samu. Amma wannan addu'a ba rada za ka tsallake ta. Duk ranar da aka wayi gari, sai waɗannan mala'iku sun sauka, sai sun mun wannan addu'a, sai sun maka wannan addu'a, sai sun wa kowa wannan addu'a: Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafa. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 1442, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1010, yana cikin Sahihul Jami'u Sagir, hadisi na 5797. Har yanzu an samu daga Abdullahi ibn Shikhkhir akan faɗin Allah ta'ala da ya ce: alhakumut takathur.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
To yayi. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi ya ce: alhakumut takathuru, alfahari da son tara dukiya shi ya halakar da ku. Kuna nan, gobe zan tara, gobe zan sai kaza, yanzu na zama kaza, da suna na miloniya, yanzu na zama biloniya. Yanzu su mutum yana nan yana me? Yana attakathur, ƙoƙarin tara dukiya, yana ta alfahari, yana ta warwaso da haɗaman tara dukiya. Allah ya ce: hatta zurtumul maqabir, kwatsam sai kuka ziyarci kabari. Ziyara ba ta dawowa ba, ziyarar da an zo kenan. Da aka karanta wannan ayoyi, manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya ƙarin bayani, yake cewa: ya ƙulu bunu adam, a nan duniya za ka ji ɗan adam yana cewa: mali mali, dukiyata, ni ne mai kamfani kaza, ni ke da kamfanin mota kaza, kamfanin jirgi kaza, kamfanin fulawa kaza, kamfanin siminti. Ba haka ɗan adam yake cewa ba? Ni ke da kaza, ni ke da kaza ko? Yana cewa mali mali, dukiyata, dukiyata. Annabi ya ce: wa hallaka min malika, shin kana da wani abu ne a cikin dukiyar taka? Baka da komi, dan dako ne kai. Illa ma akalta fa afnaita, iya amfani abin da ka ci ya zama bayan gida, shine naka kawai, ko ba haka ba? Illa ma akalta fa afnaita, abin da ka ci ka karar da shi. Wa ma labista fa abalaita, da abin da ka ɗinka riga har rigar ta tsufa kayar ko ka ba wani, kaga wannan ma ka amfana. To sai hanya ɗaya, wa ma tasaddaqta fa amdaita, da abin da kai sadaka da shi ka tura wa kanka lahira. Idan ba ukun nan ba, ba inda kake amfana dukiyarka. To ta ina? Eh, ko dai ya zama kaci ne ya amfane ka a duniya, ko ka yi sutura har ka sa ta lalace, ko a wayi gari ka aika lahira za ka samu a can. Wato bi ma'ana mutum yana kurari dukiya dukiya, bai san ta magada ba ce. Shi yasa annabi ya ce cikin kuwa ya fi son dukiyar magadansa fiye da tashi. Ana ganewa ai? Dukiyar magada ita ce wadda kake tara musu, kana tara wa yara wai kada su yi talauci bayan ka. Idan su ba su yi talauci ba, kai ka sha wuya, ko ba haka ba? Ƙarshe haka za ta kasance. Ka tara musu dukiya su zo su yi ta wadaƙa da ita, kai ba kai masallaci ba, kai ba kai makaranta ba, kai ba kai wurin addini ba, baka zuba jari ba, baka taimaki malamai masu da'awa ba, ita da'awar karan kanta baka taimake ta ba. A wayi gari ba abin da kai wa kanka. Ka zo ka koma ga Allah, su dai ba su yi maka masallaci ba, ba su yi maka addu'a ba, to yanzu me aka yi? Kaga mutum ya wa kansa. Tun kana da iko kai wa kanka. Allah ya ba mu iko. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2958, yana cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 3615, yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 2342.
To kasancewar lokacinmu ya riga ya ja, insha Allah nan za mu tsaya. Idan Allah ta'ala ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 213 a cikin Suratul Baqara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.